Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan muna lafiya, alheri ya kai muku. Labari namu na Nijar na cikin wannan sati da manyan abubuwan da suka yi muhimmanci. Na farko dai sai mu fara magana da ziyara wanda Prime Minister da babbar tawaga ta Nijar suka yi a ƙasan Rasha kuma da ƙasan Iran. A tahiyansu na Rasha sun zauna da manya-manyan ma'aikata na Rasha, sun tamtamna ƙara ƙarfin gwiwa bisa harkan kasuwanci, bisa harkan alaƙu na kasuwanci na gina ƙasa, bisa harkan sojan taka kayan yaƙi kenan da sauran abubuwa masu muhimmanci sosai. Bayan shi haka, Prime Minister da babbar tawaga sun je ƙasar Iran sun yi kwana 3. A ƙarshen kuma wannan ziyarar nasu sun sa yarjejeniya biyu masu muhimmanci. Yarjejeniya biyu da suka sa masu ƙarfi na cikin harkokin siyasa da harkokin kasuwanci kuma da harkokin lahiya. Santé kenan. Prime Minister bayan wannan ziyaran a can Iran ya ce yana fatan insha Allahu wannan yarjejeniyar biyu da suka sa hannu a Iran za a mai da ƙoƙari a fara aiki da su nan da nan ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan haka sai zancen magana da kowa yake son ya ji labarin zinariyan nan na Niger wanda aka hita da su a ɓoye daga hilin jirgin Niamey kuma aka kama su a hilin jirgin Addis Abeba, Ethiopia. Kilo 400,000 kenan, ton 1 da kilo 400 na zinariya wanda kuɗinsu miliyarorika ne da yawa na sefa. A taƙaice ya kai miliyan 100 na dolar. Ku diba kenan girman kuɗin nan kuma da yawan zinariyan nan wanda har yanzu aka ce wai ba a ma san na su wane ne ba. Cikin rahotanni ya zo an ce mutane da yawa, ma'aikata na cikin hilin jirgi da ma'aikata na wurin wurare daban-daban na tono zinariya da ma'aikata da yawa ana nan yanzu suna cikin bincike. Kuma mun gani bayani wanda jiya jiya CNSP ta yi doshi ta ce sun tsaida ba da permis na hiddo zinariya da na neman inda take har zuwa wani lokaci tukwana, har sai an gama wannan binciken. Yanzu nan babban tambaya ita ce, CNSP ko hukuma namu na Nijar, zinariyan nan ton nawa ya hita a ɓoye ba a sani ba, su wane ne suke hidda zinariyan nan? Kuma har wannan zinariyan yanzu wanda aka samu, wanda aka gane su aka yi maganan su wannan sati 3 da ya wuce, da mutane ba su yi maganan su ba, hal hukumar mu ta tado maganan su? To wannan CNSP tahiya ne ake na transparence, tahiya ne ake na ƙasa, da fatan insha Allahu bayani zai hito kuma duk mai hannu cikin hita da arzikinmu na ƙasa, gaskiya dai kam abun nan a tsaida insha Allah. Sai bayan shi kuma CEDEAO, ECOWAS, kamar yadda kuka sani duka, ranar 25 ga watan wannan na January, na Janvier, ya kamata da a ce mutanen ECOWAS sun zo Niger an tantamna. Za su zo kuma da mu wanda yake mana tsakiyan maganarmu tsakaninmu da ECOWAS shine ministan harkokin waje na Togo zai zo shi ma. Abin da ya faru shine Prime Minister namu na Niger da babban tawagan shi suka gama da ziyarunsu suka dawo cikin lokaci cikin dare, dan cikin daren 24 ga wannan watan na zuwa 25 kenan, dan da sassahe su kama aiki su jira su tawagan na ECOWAS. To abin da ya faru, tawagan ECOWAS sai ta ki zuwa, sai ba su zo ba. Cikin bayani da ya yi shi da kanshi Prime Minister ya ce wannan yana nuna kenan rashin niyya mai kyau na ECOWAS, na cewa ƙarya ne suke, ba su so kawai su hidda Nijar daga wannan halin, ba su so a tsaida wannan hukuma. Kuma daman su mutane ne wanda mun san wa yake bayan ECOWAS. Wai sababin rashin zuwansu ECOWAS Nijar, suka ce Nijar ba da ba jiragen su ba izinin su sabka a Nijar ko kuma su shigo cikin hilin Nijar. To ƙaryan da ta hito kenan, shi kanshi Prime Minister sai da ya hiddo ma ya nuna uzini guda biyu, guda da aka ma ministan harkokin waje na Togo don ya zo Niger, guda kuma wanda aka ma tawagan ECOWAS da su da masu raka su don su zo Niger. Sai ba su zo ba 'yan ECOWAS kenan. Wannan zaman da ya kamata a yi shi jiya 25 ga watan Janvier bai yiwu ba tunda ECOWAS.
Sun nuna da cewa yanzu su munafukai ne, ba su so a hidda wannan takunkumin da aka ma Nijar. Cikin wannan yanzu sai mu kawo risala ga shugabanninmu, ga gouvernementinmu cewa mu dai 'yan ƙasa mun san akwai wahala, amma dai kawai in dai muka dogara ko muka yi ta jiran ECOWAS kenan, haka za su yi ta mana da wasa da hankali, tunda mun san su wane ne bayan su. Kenan ya kamata kawai yanzu mu hita daga harkan ECOWAS, mu ƙara kula da harka namu na AES da maƙwabtanmu na kusa. Kan mu manta kuma mun gani cewa yanzu ga Rasha, ga China, ga Iran, ga Turkiya, ga ƙasashe da yawa wanda muna aiki da su kuma muna iya ƙoƙari mu hita da su. Idan mun diba Afirka, banda ƙasashenmu na AES, Burkina da Mali, ga Togo, ga hamma Algeria ba laihi, ga Libya, su ma suna nan sun buɗe wurin su ƙoƙari suna so a kama yi abin kirki. Mun gani Morocco. Kenan mu yi aiki da wanda suke kama mana, tunda a yanzu dai kam ɓata lokaci ba shine ba ne. Sai kuma cikin maganan ƙara tahiya cewa mun gani tawagu ko jakadu manya, ambassadeur na China da na ƙasan UK sun zo sun gani minista namu na cikin gida, General Tumba, kuma sun je Prime Minister yana dawowa jiya, sun haɗu da shi yau. Sannan kuma mun gani sati da ya huce shi kan shi jakada na China ya je ya kai ma General Tchiani ziyara. Kenan mu tahiyar mu kawai mu kula mu hita daga wannan harkar na ECOWAS, insha Allahu kuma Allah zai kama mana mu wuce. Sai daga ƙarshe makwabciyar mu Mali, tunda shige-shige da Algeria take mata, kuma suna zama da 'yan ta'adda wanda su Mali tana ma neman su, suna zuwa suna ɓoyewa a Algeria, ko Algeria tana zama da su wai da sunan neman shawara a ka zaman lahiya. Mali dai abun ya kai musu, kuma sun gani cewa gaskiya da ke shige-shigen da Algeria take musu a harkan gida yayi yawa, ya kai har sun zo sun da aiki da wannan yarjejeniyar da ake kiranta Accord d'Algerie, wanda ita a waje kamar ita ce tana sawa a kawo zama lahiya a Mali, amma a baya Algeria ce da sauran ƙasashe suke haɗa baki da 'yan ta'adda don a zo a watsar da Mali. To Mali yau yau sun yi anon sun ce sun da aiki da wannan accord kin ta Alger da ake kiranta, tunda bata yi musu amfani. A kaɗan dai wannan shine labari namu na wannan sati, sai mu haɗu insha Allah a bidiyo masu zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.